Turƙashi, Sheikh Sani Isa ya ragargaji Anas Abba Dala. Bidiyon Hassan Makeup a ƙasar Saudiyya ya yamutsa hazo a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Sani Isa, mazaunin jihar Abuja da ke Najeriya, ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda ya fito yake magana akan abin da Anas Abba Dala yake yi akan Sanata Kawu Sumaila, inda dai Anas Abba Dala ya yi wani subutul kalam, ko kuma dai ana tunanin fa yana sane wannan abu, inda ya ce shi dai da a bashi aljanna babu Kawu Sumaila a ciki, gwara a ɗauke ta gaba ɗaya, domin kuwa shi gaba ɗaya baya santa. To akan hakan ne dai shi wannan shahararren malami, wato Sheikh Sani Isa, ya fito yake magana akan cewar fa gaskiya wannan Anas Abba Dalan ba shi da hankali. Amma ba za mu cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, daga nan sai ku yanke hukunci da kanku, sai ku faɗa mana hukunci da kuka yanke a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Da farko, kafin mu rufe, ina son in yi nasiha ga waɗansu daga cikin waɗanda suke tare da waɗansu cikin 'yan siyasa dangane da maganganu da suke yi, waɗanda maganganun wani lokacin suna ƙetare iyaka, kuma maganganu ne waɗanda wani lokacin mutum in bai taka tsantsan ba suna iya sa shi ya samu zamiya, irin zamiyar da bayan an tunatar da mutum ya toge a kanta tana iya fidda shi daga musulunci. Abinda ya sa na ga ya kamata na ja hankalin ko in kaina nasiha da sauran musamman 'yan uwa waɗanda suke tare da waɗansu daga cikin manya-manyan 'yan siyasa. Akwai wata magana da na ji wani bawan Allah wanda in ban manta ba ina jin a garin Kano yake, wanda ake gaya masa Anas ko Malam Anas Abba Dala, ina jin sunansa dai haka yake, wani something Anas something Dala haka. Akwai maganar da ya faɗa kan cewa akwai ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma sanata a Kano wanda ake gaya masa Kawu Sumaila, wanda shi wannan ɗan siyasa wanda ke tare da Kawu Sumaila, Anas Abba Dala kenan, wanda ya wata magana cewa saboda abin alkhairi da watakila yake ganin na halacci da yake ganin Kawu Sumaila ya masa, yake ganin cewa ko da aljanna ce in za a bashi, in dai za a raba shi da Kawu a tafi da aljannar, baya buƙata. To waɗansu cikin mutane sun yi masa gyara, watakila gyaran shi ya kalli gyaran ne a siyasance, wanda kuma dai ya fahimta ta bai kamata a wannan bawan Allah, wanda ina jin in ban manta sunansa ba yake da suna Anas Abba Dala, bai kamata ya kalli wannan gyaran a matsayin gyara na siyasa ba, ko da ko 'yan siyasa ne suka yi masa. Maganarsa ta farko da ya yi kuskure kuma aka masa gyara, na ji ta farkon, sannan da ya dawo sai ya ce yana kan maganarsa. To kai kuskure a gyara maka kuskurenka, kuma ka dawo ka ce kana kan wannan kuskuren, laifin ya fi na kuskuren farko, domin kuskuren farko ba mamaki watakila ba a samu mai tunatar da kai ba ne shi yasa ka aikata shi. Na biyu kuma kayi ne da girman kai da izza da isa da kafafa wacce kuma baka isa kai hakan ba. A maganar wani musulmi ya fita saboda wani ɗan siyasa ko ma wane ne, ka ce kai baka buƙatar in har za a raba ka da shi to aljannar ma a tafi da ita baka buƙata. Duk da yayi wata togaciya shi wannan ɗan siyasa ɗin, ya ce bayan Allah da manzansa da iyayensa kenan. To saboda haka shi baya buƙatar komai, ko da aljanna ce inda za a raba shi da Kawu Sumaila. Ina jin in dai ban yi kuskuren bayani ba haka ya faɗa. To na farko, idan ka ce baka buƙatar aljanna saboda wani cikin 'yan siyasar da ba zai iya maka maganin yunwa ba a ranar alkiyama, ballantana kishirwa, domin rana ce wacce Allah Subhanahu wa ta'ala ya mata kirari a gurare daban-daban. Ayar da zan kawo aya guda ɗaya saboda ba na son bidiyon ya tsayi, ba na son maganar ta yi tsayi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a." Sai Allah ya ce: "Wal kafiruna humuz zalimuna." Rana ce wadda kasuwanci ba ta amfani, rana ce wadda ceton mai ceto, in dai ba ka yi aikin alkhairi ba, wanda a duniya zai iya maka wani abu, a ranar ba abin da zai iya maka. Rana ce wadda Allah Subhanahu wata'ala ya mata kirari da cewa yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim.
Rana ce wadda la yanfa'u malun, dukiyarka ba za ta maka amfani ba, wala banuna, haka 'ya'yanka ba su amfana maka komai ba. Kuma wannan ranar fa duk gudun da ake, duk abin da ake nema shine aljanna ce ake nema. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala, idan Anas Abba Dala da sauran mutane ba su san me ake nufi da aljanna ba, ko kuma sun san me ake nufi da aljanna amma ba su ƙarasa saninta da kyau ba, Allah subhanahu wata'ala fa ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Allah ta ce fa ku yi rige rige wajen neman gafara, domin ta ce wasari'u, ku yi rige rige wajen me? Wajen neman gafarar ubangijinku. Shine wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Me gafarar? Ita fa gafara ma Allah ya kirawo gafara da aljanna, domin Allah sai ya ce wajannatin arduha samawati wal ard uiddat. Ashe kenan mutum ya ce baya son aljanna kamar ya ce baya son gafarar Allah ne. Saboda haka ina wa kaina nasiha da Anas Abba Dala da ire-irensa, bai kamata saboda soyayya ka da wani dan siyasa ba sai ka faɗa haka ba zai soka. In ya maka abin alkhairi a lokacin da kake ganin sa mutumin kirki, a lokacin a gurin wani mutumin banza ne shi, bai kai komai ba. A lokacin da kake ganin cewa za ka yi wasa da aljannar ka saboda shi, a lokacin shi din in yana da hankali ba zai yadda ya wasa da aljannarsa saboda kai ba. Kai ba wai aljannarsa ba, wallahi a ce idan bai shi Kawu Sumaila a yau a ce ya rabu da Abba Dala ko kuma ya rabu da kujerar sanatansa, na rantse da Allah zai rabu da kai Abba Dala akan ya rabu da wannan kujerar. Kai ba ma kai ba, Kawu Sumaila na da wata makaranta wacce take makaranta ce, ina jin university ko wani abu mai kama da haka. Wallahi wannan makarantar akan Kawu Sumaila ya rabu da ita gwara ya rabu da kai. Domin ba wai muna magana ne akan da ka mutu gwara ya rasa ta ko a kai ka ce da ka rabu da shi ne, ba maganar rasa rai muke yi ba, magana ce ta a raba ka da shi. Saboda haka yana da kyau da Anas Abba Dala da mutane masu irin wannan tunanin, ku ji tsoron Allah, ku daina hada aljanna. Domin in ka ce a raba ka da Kawu gwara in aljanna ce baka so, kamar da ka ce Allah da Annabi ma a can gurin kamar ka dawo ka baje maganar ka. Domin wanda ya nuna bai san aljanna, to ko shakka babu, wato a kaikaice baya san Allah, baya san Annabi ma. Domin soyayya da ake nuna wa Allah tukuru, ake kin yin shirka, ake san Allah san gaske, ana son sa ne saboda aljanna din. Shi yasa in baka ma gane ba, Allah subhanahu wata'ala dangane da waɗanda ba su ƙaunarsa suke shirka da shi kenan, suke haɗa shi da wani. Shi yasa sai ya ce ai inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Waccan gafarar da na fara ambata maka ta farko, ta maganar sai ka in ka same ta ne zaka shiga aljanna din, to shine sai Allah ya ce baya gafartawa, baya shigar da, baya kai mutum aljanna matakar ya shirka da shi, amma yana gafartawa wanda ya laifin da bai kai shirka ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna maka cewa ai san aljanna yana ɗaya daga cikin, ka ce kana son aljanna shine yake tabbatar da kana son Allah da gaske. Domin sai ka so aljanna tukuru sannan za ka yi wa Allah biyayya tukuru, sannan za ka so Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda bai buƙatar aljanna, ko shakka babu baya buƙatar, baka buƙatar a gaya maka cewa ba zai bi Allah sau da kafa ba, kuma ba zai so Annabi ba so na gaskiya, kuma ba zai wa Annabi biyayya ba. Don da bai san aljanna ba zai wannan ba. Wannan shine abin da nassi na Alkur'ani ya nuna. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala dan jan kunne dangane da waɗanda suke masa shirka yace innahu man yushrik billah, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Lallai dukkanin mutumin da ya shirka, to faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna. Duka Allah yana kawo wannan ne saboda kar mutum ya wasa da aljanna din. Aljanna ba a bar wasa bace ba, aljanna a bar so ce. Abu ne wanda yake duk wanda bai ƙaunar aljanna yake wasa da aljannarsa, to Allah subhanahu wataala ma yana fushi da shi. Shi yasa ka duba falala irin ta azumi, ka duba falala irin ta qiyamul laili, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi cikin hadisi da zai magana akan wannan, sai ce man sama Ramadanan imanan wa saban, wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada dan Allah ya bashi lada, ma'ana dan Allah ya sa shi aljanna. Duk fa ibadar da ake ana yi ne dan aljanna. Daga lokacin da mutum ya ce yana ibada ba dan ya shiga aljanna ba, na rantse da Allah in ya mutu kan wannan ibadar ba zai shiga aljanna din ba, domin ya ce ba dan ya shige ta yake yi ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayu a watan Ramadana yana yin sallah, ko kuma ka ce man kama Lailatul qadari imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya sallah ta tahajjud, wanda ya sallah a daren Lailatul Qadar yana mai neman lada, ka duba falala. In fa an ce ladan nan, aljanna ake nufi. Saboda haka da wannan nake nasiha ga kaina da sauran 'yan uwa waɗanda suke bin 'yan siyasa, suke jin cewa suna son su. Dan Allah mu daina wasa da Allah, mu daina wasa da aljanna, mu daina haɗa san Allah da san annabi da aljanna da san wani daga cikin 'yan siyasa. Ko da ko uwa da uba duka fa ana bin su ne saboda neman aljanna. Wanda duk baya buƙatar aljanna, ai kaga bai buƙatar ya bi uwa ko uba, baya buƙatar wannan. Ana bin uwa da uba ne, ana musu biyayya ne, ana bin Allah da annabi ne, ana musu biyayya ne domin me? Domin sakamakon da Allah subhanahu wataala ya alkawari zai bayar shine aljanna. Wanda ko yake jin cewa wani mutum dan siyasa ya fi masa aljanna, gaskiya wannan tabewa ne, ci baya ne, ba daidai ba ne. Kuma idan ba bi maka wannan nasihar ba, mun ha'inci kanmu, ba mu kyauta ba, mun ha'ince ka, ba mu kyauta ba. Ya kamata mu ja maka kunne da kai da sauran mutane. Wannan maganar ba daidai ba ne, ya kamata ka janye ta. Kuma ya kamata shi kansa Kawu Sumaila din ya kira ka in yana son ka da gaske, ya kira ka yi maka nasiha, domin ba daidai ba ne. Kawu Sumaila ya ha'ince ka inda ya ji wannan bai kirawo ka ya saka ka janye wannan maganar ba, domin zaka hada shi fada da Allah subhanahu wataala. Wannan kenan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine bidiyon Hassan Makeup da aka gani a ƙasar Saudiya ya yamutsa hazo a TikTok bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu suke trending da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, ya saki wasu fayafayen bidiyo a shafukansa na sada zumunta na TikTok, inda dai aka hange shi yana cikin airport ɗin da ke jihar Kano zai tafi ƙasar Saudiya, inda kuma dai aka hange shi a mota, inda dai yake ta kuka yana ta farin ciki. Daga nan kuma kwatsam sai muka hangi wani faifan bidiyo inda ya shiga ƙasar Madina direct, inda kuma dai a take a wajen nan yana shiga fa ya fara bawa wannan tattabaru abincinsu. Masu sauraron mu, ba za mu cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Aminci, tun jiya kake kuka, ka yi haƙuri Aminci. Ai wallahi dariya kamata ka yi, ka yi haƙuri. Allah ya tsare Aminci, Allah ya tsare, Allah ya dawo mun da kai lafiya Aminci.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda ɗan baban Gawuna ya yi kace-kace da G-Fresh da matarsa, inda dai ɗan baban Gawuna da ɗan sarkin Kilishi suke janyo hankalin G-Fresh Kano State Material da akan ya daina fa bidiyoyi da matarsa, domin kuwa fa an ce matar mutum kabarinsa. Ya kamata G-Fresh Kano State Material ya daina wannan abubuwa da yake yi da matarsa, cewar su. Sannan kun ga dai yadda Zulboy ya fito ya taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya, inda dai mutane daban-daban fa su ma dai sun tofa albarkacin bakin su. Amma dai bidiyon da muka fara gani a yanzu shine na Zulboy, inda ya fito yake taya Hassan Makeup murna akan zuwan shi Saudiya. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.